Hudubar tana magana akan muhimmancin lafiya da fa'idar rashin lafiya. Lafiya tana da muhimmanci, rashin lafiya kuma yana da fa'ida. Duk da dai ba so muke a yi rashin lafiyar ba, amma idan rashin lafiya ya zo ana fa'idantuwa da wasu fa'idoji wanda za mu ambace su a fassarar hudubar, amma ba mu ambace su ba a larabcin. Wannan ya faru ne saboda dalili. Akwai ranar wai da ake magana ta cutar sida, an ce ba a ce mata wai ƙanjamau, sai dai a ce mata sida. To cutar sida, akwai abubuwa da muke da mulahaza wanda ya kamata mu kiraye-kiraye, musamman waɗanda suka kamu da cutar da kuma waɗanda ba su kamu ba. Allah ya kiyaye. Na farko, mutane su yi haƙuri su rinƙa fita a yi musu gwaji, ba fallasa ba ce. Domin wani lokacin fat ɗaya kawai mutum sai ya zo ya mutu, in ya ce bai zo asibiti ba, ya ce baya son a gwada shi saboda kada a tono masa wai liƙi. So kuma liƙin yana cikin jikinka har yanzu. Kaga ba amfanin ka ci gaba da ɓoye liƙin, don zai bayyana kansa a lokacin da kila in ya bayyana kansa matsala ce. Saboda haka mutane su fito su samu gwaje-gwajen akan irin waɗannan abubuwa ɗin. Ka san matsayarka, ai an ce in ka gane maƙiyinka to ka huta ko? Za ka san hanyar da za ka bi. Shi yasa Allah ya sanar da kai cewa shaiɗan maƙiyinka ne tun baka sani ba. Domin ka gane maƙiyinka sai ka guje shi. Saboda haka a fito a yi gwaje-gwajen shine zai abin nan. Sannan na biyu, idan har mutum yana da shi to ba abin da ya kamata a kyamace shi ba ne. Saboda zai iya yiwuwa ba laifinsa ba ne. Ba kuma dole dan ka ga mutum yana da wannan ciwon ka ɗauka cewa fasikanci yake ya samu ciwon. Yana iya faruwa ta wasu hanyoyi daban-daban. Sannan ma manzo Allah cewa in ka ga wani Allah ya jarabce shi da abu, to kai kuma ka gode ma Allah akan cewa da bai jarabce ka da shi ba, don yana iya jarabtan ka da shi, kai ma baka fi ƙarfi ba. Saboda haka a daina kyamar waɗannan mutane, ana nuna su da hannu, ana wasu maganganun da ba su dace ba, ba ma daidai ba ne. Duk wanda Allah ya jarabce shi ba nuna shi aka ce kai ba, ka masa addu'a, shine abin da ya kamata. Sannan mutane hanyoyin da ake bin ana ta yaɗa su, ana yaɗa waɗannan cututtuka ɗin na sida ɗin ta hanyar jin jima'i barkatai. Na san akwai lokacin da wani ya kamu da ciwon, mun ba shi shawara ya rinka karɓar magani, ya ce ba wani magani da zai sha. A ka nemi magani, don ba wata cuta da Allah ya saukar bai saukar mata da magani ba. Sai ka yi haƙuri akan iya basirar halin da ake ciki a yanzu na wannan maganin, ka yi amfani da shi saboda ka bi sabab. Amma idan ka ƙi bi, to idan ya faru kana da hannu a cikin kasa kanka da kanka. Amma kuma duk da haka aka ƙi, kuma daga ƙarshe ya harbi matar shi, ya sake harbin matarsa, ya sake harbin ɗayar, shi ya mutu, ɗayar ta mutu, biyun ne dai ban sani ba yanzu. So irin waɗannan abubuwa yadda ake yin su jima'i barkace, lalle lalle ne matarka matarka ce, amma abin da ba matarka ba ka nisanci wannan al'amari. Kuma lalle ne idan za a yi aure ya kamata a yi gwaje-gwaje, domin ku yi haƙuri huɗubar za ta yi tsawo. Don abu ne wanda ya shafi lafiya, kuma daga addinin nan sai lafiya. Kai, addinin ma yana sarayar da harkarsa ko haƙƙinsa akan lafiya. Tunda ya ce za ka iya cin mushe idan ka ga za ka mutu, in babu wani abinci. Kaga kenan addini ya sarayar da haƙƙinsa yanzu. Ya ce da mushen haramun ne, amma yanzu saboda larura ya halatta. So saboda haka dole mutane su yi gwaje-gwajen domin samun tabbacin lafiya shi ne abin da ya fi komai kafin ka jefa kanka cikin wata halakar da baka san kanta ba. Wasu mutane suna amfani da girmansu, suke sun fi ƙarfin a musu gwaji. Babu, ba haka lamarin yake ba. Ai kaga Annabi sallallahu alaihi wa sallama raƙumi ya gani a cikin ƴan uwansa yana kwance ba shi da lafiya. Annabi ya ce a cire shi domin zai harbi waɗannan. Haka kuma aka cire shi. Sannan Annabi ya ce idan ka ga mai ciwon kuturta wanda take zubar da jini, wannan communicable disease ɗin, ya ce Ka nesance shi kamar yadda kake nesantar zaki a daji, saboda zai iya harbin ka. To ashe kenan kaga annabi ya san cewa akwai cututtuka waɗanda suke harban mutum. Me yasa ya ce ko a masallaci ana sallah in atishawa ya zo sa rigar ka ka rufe bakinka dan kada iska ya ɗauka ya yaɗa ma wani. Haka manzo Allah ya koyar da abubuwa na kiwon lafiya. Amma za ka ga duk waɗannan abubuwa an watsar da su, ba damuwa ba ne. Hatta irin wannan gwaje-gwaje na genotype da ake ta magana, yana da kyau mutane su yi shi. Domin na gaya ma wani mutum shekara 10 nan baya, tun da na ba shi shawara a wancan lokacin kar ya yi, ban sake haɗuwa da shi ba, sai wata 4 nan ko baya ko 5 muka gamu da shi. Na je zan sai magani, shi ma sai ya shigo. Ya ce wallahi malam, tun da ka ba mu shawara kada mai auren wannan za a samu sikila. Ya ce naki, ya ce yanzu wallahi duk kayan shago na ya ƙare saboda sayan magani mai yaron nan kuma ya ƙi ya warke. Na ce to ai ka mai da ni ban da hankali ne lokacin da nake gaya maka, shi yasa yanzu ka gamu da matsala. Amma addini ba zai zo ya gaya maka abubuwa kuma ka yi watsi da addinin baka ga illar ba. Dole za ka ga illa, saboda maganar Allah ce ba magana ta bace. Ni ka bar rena ni, ka kalli girman maganar. In ka rena ni ka bar ni a renin da kamun, amma kar ka rena maganar da na faɗa, saboda magana ce ta Allah. Kaga abin da ya faru kenan. Sannan wannan yin jima'i barkatan da mutane suke, na ji wasu mata suna cewa suna da shi, wannan jin kunne na da bai wai labari ba, suna tafiya suna taɗi, suna cewa haka kawai za su yi neman maza don su yi zina da su, saboda su ma ba za su mutu su kaɗai ba. Ba za su mutu su kaɗai ba. Saboda kai ne sarkin son banza, kana nan kamar taure, duk inda ka ga wata mata sai ka bi ta, to za ka gamu da illa. Ba kai bunsuru ba ko kai wani irin abu ne, to za ka sha wahala. Don haka jima'i barkatai dole ka yi ƙoƙarin ka daina shi. Ko dan ma wannan rashin lafiyar, ko dan ma ba wai dan haramun ba, dan lafiyar kanka ma ya kamata kai. Domin wani in ya ƙi yin sallah, in ka zo ka ce masa ga abin da zai samu lafiya, ai zai bi. Sannan akwai kiraye-kiraye da masu shaye-shaye. Waɗannan masu shaye-shayen su suke yi ma kansu allurai. A wajen alluran ma ana yaɗa wannan cututtukan. Wani zai kafa ma kansa ya sha ya ba ma wani. To nan ma suna ta yaɗa cututtukan barkatai. Abin yana barkatai sosai. Akwai wani lokaci da na zo nan, masu kula da abun a nan asibiti suka ce mu abun kamar wutar dare yake tashi haka. Balbali yake ta yi, kuma duk mafi rinjaye an zo ana gwaje-gwajen 'ya'yan musulmi ake samu matasa. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Sannan masu liwaɗi da maɗigo, waɗannan su ma suna daga cikin waɗanda suke yaɗa wannan cutar a tsakani, ta hanyar luwaɗi da suke da maɗigon da suke tsakanin mata da mata, tsakanin maza da maza. Abin da dabbobi ma ba sa yi, yanzu 'yan adam sun ɗauka suna yi. Har ma an ce kamar akwai ƙungiyar su ne a nan a garin nan, suna nan da ciyaman ɗinsu da komai. Don rasar kunya mutum ya fito ya ce shi ne ya shugabanci duk 'yan luɗu. Garin da Allah ko musifar da Allah ya kifar da ita yanzu shi yake jagoranci. Ai karan kanka ka san cewa wuta za ka tafi, sai dai in ka tuba ka bari. Amma in ba haka ba kan ka jagoranci wannan har mutuwar ka, ai ka jagoranci mutane zuwa jahannama. Sai dai ka zama kamar Fir'auna, ya qadumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar bi'sar rifdul mawqut. Sanan mata masu awon ciki, su ma min babi aula lalle ne su rinka kula da kuma shawarorin da za a ba su. Waɗannan su ne jan hankali da zami, sai kuma fassarar hudubar wanda za ta yi bayani akan muhimmancin lafiya da kuma muhimmancin ko fa'idar rashin lafiya. In ba ka da lafiya akwai fa'idoji wajen guda 7 wanda Allah zai yi maka su. To amma dai duk waɗannan fa'idojin ba za ka so su same ka ba in ta hanyar rashin lafiya ne ko? Amma dai ba yadda za a yi, amma in ka zama ba ka da lafiya ka bi waɗannan abubuwa, Allah zai maka waɗannan abubuwa. Godiya ta tabbata ga Allah, muna neman taimakonsa, muna neman gafarar shi, muna neman tsari daga sharrin rayukanmu, daga munanan ayyukanmu kuma. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da shi babu mai batar da shi, wanda kuma Allah ya batar da shi to ba wanda zai shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya. Sannan muna shaidawa lallai Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Sannan tsira da aminci ya tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi ta hanyar kyautatawa har zuwa ranar sakamako.
Tare da aminci amintarwa mai yawa. Bayan haka ku ji tsoron Allah ya ku muminai. Allah ya ce ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma lallai ku sani ya ku mutane, mafi ingancin wato zance ko mafi alherin shiriya ita ce shiriyar Alƙur'ani, mafi girman wato magana ita ce maganar Allah, mafi sharrin al'amura kuma su ne fararrun abubuwa a cikin addini. Ya ku bayin Allah, ku sani yana daga girman ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala da ya yi a gabayinsa, bayan ni'imar musulunci wato ita ce ni'imar lafiya. Lafiya a cikin jiki ta fi komai, kuɓuta daga dukkan wani abin da zai wahalar da jikin ɗan adam, ya ƙuntata mishi rayuwa, ya takura shi, daga cututtukan da suke kwantaswa, ko raɗaɗin jiki, ko zogi, ko takaici da baƙin ciki. Waɗannan duk waɗanda Allah ya tseratar da su daga cikinsu, to babu shakka ni'ima ce mai girma wacce ba ta iya kwatantuwa da duk wani abu. Kuma wata tuta ce wanda take kan waɗanda suke masu lafiya. Ba mai jin ƙima da daraja na wannan tutar da mai lafiya yake ɗauke da ita, sai mutumin da ya rasa ta shi ne ya san ƙimarta. Kuma ta kasance ita wannan mafi girmar kyauta ce wacce Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi ma bayinsa, kuma ita ce mafi cikar baiwa da Allah ya yi ma ɗan adam, shine ya bashi ƙoshin lafiya, bai ɗora masa rashin lafiya ba. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda ya wayi gari daga cikin ku yana amintacce daga dukkan wata rashin lafiya, wato amintacce ne daga dukkan wata fitina a kewayensa, sannan an ba shi lafiya a cikin jikinsa, sannan a gurinsa akwai abincin wuni guda yana tare da shi. Allah ya ce wannan ai kamar an ba shi duniya ne gaba ɗayanta ma. An amintar da shi, an ba shi abincin wannan wuni, kuma an ba shi lafiya a jikinsa. Manzon Allah ya ce kamar mun baka duniya ce gaba ɗaya. Idan ɗan adam yana son ya gane kima da balu na ni'imar Allah da ya yi a kansa, to ya kalli lafiyarsa, kuma ya kalli abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. In yana son ya ƙara ƙarfafa wannan ni'ima, an umurce shi da ya ziyarci asibiti da wasu gurare da suke nuna marasa lafiya, ya duba zuwa ga wasu marar lafiya, ya dubi wasu cututtuka da suka nakasar da wasu mutane, zai ga sura iri daban-daban na raɗaɗi da kuma fisga da cututtuka waɗanda suka damu marasa lafiya suna kwakwanci akan gadajensu. Wasu suna nishi, wasu sun kasa tashi, wasu ba yadda za su sai an ɗaga sai an kwantar. Ka gane da kake tafiya da ƙafafuwanka ni'ima ce Allah ma ko baka da kokobo. Ka kuma ku dubi cewa irin jarrabawar da Allah ya yi ma wasu, wasu daga cikin rashin lafiyan ya bayyana a fili, bayan ya bayyana ya yi tsanani a bayyane a fili, numfashi da kyar, idanu da kyar yake ƙiftawa, hannu baya iya motsi, ƙafa ba ta iya takawa, dukkan jiki ya yi lagulagu, ya zamanto baya da. Ka kalli irin waɗannan mutane, ka ga ni'imar da Allah ya maka tabaraka wa ta'ala da ya baka wannan lafiya. Daga cikin marasa lafiya a asibiti zaka ga wani yana kuka saboda tsabar zogi da raɗaɗi na abin da yake ji a cikin jikinsa, kuka yake yi da hawaye. Daga cikinsu akwai wanda an kuɓutar ko an rufe hankalinsa gaba ɗaya, bai san ma inda yake ba, baya iya motsawa, ko ƙafar shi ba zai iya motsawa ba, ko ɗan yatsan shi ba zai iya motsawa ba. Je ka ka gani, ka san cewa Allah ya maka ni'ima, ka gode ma Allah, ka sarrafa ta akan yadda yake so shi Allah. Daga cikin marasa lafiya zaka ga wani ya zamanto baya iya yin numfashi, sai an saka masa wani abu wanda zai iya taimaka masa don ya numfashi. Yanzu kana zaune kana numfashi, kana shaƙatawa, kana cin abin da kake so, kana jin daɗi, kana tafiya, ka gane Allah ya maka ni'ima. Wancan ba wasansa aka yi ba, kai kuma ba fin ƙarfin Allah ka yi ba. Daga cikin marasa lafiya za ka samu wani yana fesar da jini, an yi ta ƙoƙarin yadda za a yi a tsare jinin ya tsaya, amma an kasa. Likita ya yi ya yi, amma yana fetsar da jini har yanzu. Daga cikinsu za ka ga wani ya rasa ƙafa, Wani ya rasa hannu, wani ya rasa wata daga cikin gabansa. Wasu kuwa an shiga da su ɗakin tiyata, saboda haka suna nan a ciki, ba su san ma inda suke ba, likita kaɗai ke aiki. Wani kuwa yana cikin ɗakin da ake fura masa wai oxygen, yana nan a ciki, bai sani ba shin zai fito rayayye ko zai fito matacce, bai ma sani ba. Amma kai kana yawo, Allah ya maka wannan ni'ima, kuma ba abin da kake sai zage-zage da saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku muminai, ganin irin waɗannan marasa lafiya, ganin irin waɗannan da Allah ya jarabta, abu ne na lura, abu ne na wa'azi, wanda Allah yake tunatar da bayansa cewa babbar ni'imar da ya musu ita ce ta lafiya. Kuma su sani sani na yaƙini cewa suturar lafiya da Allah ya sa maka, to babu wani abin da yake daidai da ita a wannan duniya din. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya yi wasiya ga duk mutumin da ya ga wani marar lafiya an jarabce shi da rashin lafiya, ya ce godiya ta tabbata ga Allah wadda ya bani lafiya wato daga abin da kai ya jarabce ka, ya fifita ni akan mafi, mafi yawan halitta fifitawa. Ka yi wannan don gode wa ni'imar Allah da ya yi a kanka, saboda kai baka zama cikin waɗanda ya jarraba da waɗancan rashin lafiya ɗin ba da irin waccan cuta ko wannan bala'i ba. Rifa'ata ɗan Juhani an karɓo hadisi daga wajensa yana cewa Abubakar Siddiq ya hau kan mimbari sai ya kuka, sannan sai ya tashi ya kama huɗuba, yana cewa shekarar farko da annabi ya hau kan mimbari ya yi kuka, amma abin da yake cewa shine ku roƙi Allah lafiya, ku roƙi Allah zaman lafiya. Ya ce domin babu wani mutum ɗaya da za a ba shi wani alheri bayan yaƙini da musulunci wadda ya kai daraja ta lafiya. Annabi ya yi yabo da kirari da jinjina a kan lafiya, yana cewa babu laifi ka zama mai kuɗi, amma idan ka zama mai tsoron Allah. Amma in ka samu kuɗi ba tsoron Allah to ka shiga uku. Ya ce haka nan kuma babu laifi, lafiya ita ce tafi alheri sama da wadatar kuɗi, domin kuɗi baya iya sayan lafiya. Lafiya idan Allah ya maka ita to ya fi kuɗin da aka ba mu wani ba lafiya. Ka samu lafiya a jikin ranka yana daga cikin manya-manyan ni'imomi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ke ba wa mutane. Ya ku muminai, ya kamata ga mutumin da yake da lafiya ya gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala akan ni'imar lafiya da ya bashi a karan kansa, ya kuma bashi ni'imar lafiya a iyalansa, ya kuma bashi ni'imar lafiya a cikin ‘ya'yansa, ya kuma bashi lafiya a cikin dukiyarsa, ya ma bashi lafiya a cikin dukkan sha'anin al'amuransa. Allah tsarki ya tabbata gare shi, shine ma'abocin falala akan komai, kuma shine yake faɗi a cikin littafinsa, ku gode mun, ku gode ni'imar Allah da na yi muku in dai kun kasance ni kuke bauta ma. Ya sake faɗi yana cewa idan kun gode mun zan ƙara muku. Yana kan mai lafiya har yanzu wadda aka ba shi lafiya ya gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala a bisa ni'imar lafiya ɗin da Allah ya bashi. Kada ya kalli ma'abota kuɗi ya ɗauka an musu ni'ima bayan an bashi abin da ya fi kuɗi, ita ce lafiya. Kuma kada ya ga ma'abota muƙamai a gwamnatance, to ai an bashi abin da ya fi muƙami a gwamnatance. Da yawa daga cikin masu kuɗi, da yawa daga cikin masu mulki an ƙwace wadatar da aka ba su. Da yawa daga cikin masu mulki an ƙwace abin da aka ba su na mulki, kuma suka ɗanɗani wato haramci na abin da suka aikata wanda aka ba su a ciki. Sannan Allah ya azurta ka da lafiya, abin da ta zamanto dawwamammiya tattare da kai, babu shakka babbar ni'ima ce. Wanda duk aka ba shi ni'imar lafiya sai ya zaton a duniya akwai wani wanda aka ba shi wato ni'ima wanda ta fi tasa, to wannan ya karantas da abu mai yawa, ya kuma yawantar da abin da yake ɗan kaɗan. Ya ku bayin Allah, yana kan musulmi ya rinka roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin addu'arsa, yana roƙon Allah lafiya ta jiki da dawwamuwarta da ci gabanta, Domin ita ce mafificiyar addu'a da zai yi wadda ya kamata ya kwaɗayi a kanta a kowane irin lokaci. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu wata addu'a da bawa zai roƙi Allah da ita wanda tafi kamar ya ce Allahumma inni as'aluka al-mu'afata fi dunya wal akhirah. Yayin da Aisha matar Annabi ta gane cewa lafiya ita ce mafificin abin da za a roƙi Allah da ita, sai take cewa idan na san daren nan, daren Lailatul Qadr da yake zuwa cikin darare, na tabbata ya zo, to wallahi abin da zan fi roƙon Allah a ciki shine zan roƙi Allah ya bani lafiya da afuwa. Ya tabbata kan kowane irin musulmi ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala lafiya a cikin wannan duniya da kuma lahira. Domin Anas ɗan Malik ya ruwaito hadisi yana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana ce masa roƙi Allah lafiya, ka roƙi Allah afuwa a duniya da kuma lahira. Roƙi Allah lafiya, ka roƙi Allah afuwa a cikin wannan duniya da lahira. Idan an baka wannan, to babu shakka Allah ɗin ya amsa maka duniyar kuma ya amsa maka lahira. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa idan bayina suka tambaye ka dangane da ni, ka gaya musu ina kusa da su kuma ina amsa addu'ar mai addu'a, kiran mai roƙo ina amsawa. Idan ya kiraye ni, su amsa mun kirana kuma su yi imani da ni, lalle za su zamanto shiryayyu. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, kuma ku sani cewa ni'imar lafiya wato wata tuta ce akan masu lafiya, wato lafiya wata tuta ce akan masu lafiya. Ba wanda yake ganin wannan tutar sai marasa lafiya. Don haka akwai buƙatar mai lafiya ya riƙi wasu sabubba ko wasu hanyoyi ta yadda za a bi ya kiyaye lafiyarsa gwargwadon yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya mishi. Abu na farko yana cewa bawa ya sani, ya san girman wannan ni'imar lafiya da Allah ya bashi, wanda Allah ya zubo masa ita ba biya yake ba, ya sani wata ganima ce wacce Allah ya bashi. Don haka yayi aiki wajen neman lafiya don ribatar wannan rayuwa ta hanyar aikata aiki na alheri da kuma hanyar ƙara ayyuka, nagartattun ayyuka a cikin halin lafiyarsa da yake da ita. Ya yawaita daga kyawawan ayyuka tun kafin rashin lafiya ya faru masa ko kuma rauni na tsufa ya same shi. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa ka ribanci abubuwa guda biyar kafin guda biyar. Sai annabi ya ambaci lafiyarka kafin rashin lafiyarka. Sannan annabi yana cewa ni'imomi guda biyu da yawa daga cikin mutane suna sakaci da su, ita ce ni'imar lafiya. Za ga an ba mutum lafiya ba zai yi aikin kirki ba, za ga an ba shi dama ba zai yi aikin kirki ba. Abu na biyu yake cewa tsayuwa akan yi ma Allah da'a da kuma yawanta sallolin dare yana sa ɗan adam ya samu lafiya a cikin jikinsa. Ibn al-Qayyim yana faɗi cewa babu kokonto ita sallah karan kanta tana daga cikin abin da take kiyaye lafiyar jikin ɗan adam. Kuma sallah tana daga cikin abin da take narkar da wasu ƙwayoyin cututtuka a cikin jikin ɗan adam, wato da kuma ƙwayoyin cututtuka da suke faruwa a cikin fitsarinsa ko bayan gidansa. Babu wani abu mai amfani ƙwarai da gaske wanda zai gyara jikin ɗan adam ya ba shi lafiya, wato kamar kiyaye imaninsa da kuma yin sallarsa da daddare da samun arzikin duniya da kuma lahira. Hakanan ƙiyamun laili, tsayuwa cikin dare, yana daga cikin abin da yake da amfani ƙwarai wajen kiyaye lafiyar ɗan adam. Babu ma abin da yake hana cututtuka shiga jikin ɗan adam wato kamar tsayuwarsa ta dare. Manzon Allah ya ce tana shafe zunubi, kuma tana gyara jikin ɗan adam, kuma tana ba ma ɗan adam nishaɗi, kuma tana ba ma ruhin ɗan adam ƙarfi, tana ƙarfafar da zuciya, kuma tana sa jiki ya lafiya. Don haka ku tashi ku rinƙa sallah da daddare, Allah zai ba ku lafiya. Na uku, yana daga cikin samar da nishaɗi wadda jiki yake buƙata, shine abin da ake kira motsar da jiki da kuma cin abinci, tsaftataccen abinci wanda zai samar da lafiya, da nesantar dukkan wani abin shaye-shaye wanda zai cutar da jikin ɗan adam, wanda ke sabbaba hawan jini da sauran wasu al'amura. Babu shakka waɗannan suna daga cikin abubuwa na amfani. Shi yasa ma zaka ga hikimar shar'anta hajji yana daga cikin gyara lafiyar mutane. Ruku'unka da sujjadarka da tsayuwarka da kake yi Duka suna daga cikin abin da suke ba ma jikin ɗan adam lafiya. Sannan azumi yana daga cikin abin da yake ba ma ɗan adam lafiya. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, yana cewa lalle lafiya lokacin da ta kasance ita ce babbar ni'ima wacce Allah yake yi akan ɗan adam, kuma ya zamanto ita ce babbar ko gwaggwabar kyauta, ko kuma ta zamanto ita ce mafi cikar baiwa da Allah ya ma ɗan adam. Bal ma ba haka ba, ita ce ma mafi girman, wato alal itlaq, mafi girman abin da ke gyara jikin ɗan adam ita ce ibada. Ya tabbata haƙiƙa dukkan wanda Allah ya bashi rabon tsayuwar tashin dare da yawan salloli, to lafiyarsa daban take da wadda ba sa tashi cikin dare suna yi, kuma tana kariya ƙwarai da gaske daga dukkan wasu cututtuka da abin da yake kishiya ne a jikin ɗan adam da abin da baya so. Abu na huɗu, kai ta roƙon Allah lafiya a kowane lokaci, domin an karɓo daga ɗan Abbas ɗan Abdul Muttalib yana cewa, ya ce, na manzon Allah, ka sanar da ni wani abu wanda zan roƙi Allah da shi. Sai manzon Allah ya ce, ka je ka roƙi Allah lafiya. Sai na koma na zauna, na daɗe tsawon lokaci, sai na sake dawowa wajen manzon Allah, na ce masa, ka sanar da ni wani abu da zan roƙi Allah da shi. Sai annabi ya ce, ka je ka roƙi Allah lafiya. Wannan dai yayi sawu uku yana nuna masa cewa ya roƙi lafiya a cikin wannan duniya da kuma lahira. Sai ya ce masa, babu wani abun da yake da girman daraja wanda ya kai lafiya, wato wanda rayuwa take buƙatar nutsuwa da shi, kai dukkan wani jin daɗi baya iya jin daɗin tuwa sai dole da lafiya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya dawwaro mana da ni'imar lafiya, da ba mu lafiya a cikin jikunanmu da 'ya'yanmu da matanmu, ya juyar da dukkan abin da ba ma so. Yana daga cikin fa'ida ta rashin lafiya, cewa rashin lafiya yana ladabtar da rayukan ɗan adam, kuma yana tsaftace ma ɗan adam daga duk wani sharri. Bare da Alƙur'ani ke faɗin cewa babu wani abin da zai same ku na daga musiba face daga hannunku ya fito, amma kuma ina muku afuwa akan abubuwa da yawa. Idan Allah ya samar da rashin lafiya ga ɗan adam, to kada ɗan adam ɗin ya fara tunanin wai wannan daga ina ne, kuma ta yaya wannan abin ya faru, kuma ta yaya abin ya zo ya same ni. A ba wani abin da zai same ka face musifa ce daga gurin Allah, kuma ta sanadiyar zunubanka. Don haka a nan akwai albishir da kuma tsoratarwa akan cewa dukkan wani wanda wata musifa ko rashin lafiya ta same shi, to babu shakka Allah zai kankare masa wasu zunubai. Imam Bukhari ya fitar da hadisi yana cewa ba abin da zai samu mumini na wahala ko rashin lafiya ko wani abu na baƙin ciki ko dai wani abu face sai wannan abun ya zamanto kafara daga kurakuransa. Annabi yana cewa mumini ba zai gushe ba yana cikin jarrabawa, mumina mace ba za ta gushe ba tana cikin jarrabawa a wajen Ubangiji, ‘ya'yansa ko ‘ya'yanta, haka nan iyalansa ko iyalanta, har sai ta gamu da Allah ko sai ya gamu da Allah ba tare da wani kurakurai ba tattare da shi. Abu na biyu, yana daga cikin fa'idar marar lafiya, rashin lafiya, wato ya zabanto abin da ke bibiyar lafiya ba rashin lafiya idan ya tafi, to lafiya ce take biyowa baya, ko kuma a samu hutu na mutuwa. Idan ɗan adam ya rashin lafiya, to babu shakka zunubansa yake ƙonewa. Idan ya tashi, manzon Allah ya ce ya tashi wankakke, idan kuma ya mutu, to ya mutu tsaftatacce, matsayin mutumin da aka wanke masa zunubansa. Saboda haka manzon Allah yake cewa dama duniya kurkuku ne na mumini, kuma aljanna ce ta kafiri. Abu na uku, manzon Allah yake cewa daga fa'idar rashin lafiya, cewa idan ɗan adam ya samu rashin lafiya, to wata kusantaka ce wacce Allah yake nuna masa ya kusanto shi, ya mayar da al'amarinsa zuwa ga Allah. Kuma kusantar Allah keɓantacce ne wannan na musamman, domin kana komawa ne da tawazu'i a lokacin da rashin lafiya ya same ka. Shi yasa ma wato annabi yake cewa a cikin hadisul qudusi, Allah yake magana yana cewa, ya kai ɗan adam, bawa na wane yayi rashin lafiya, baka je ka gaishe shi ba. Yana cewa, ta yaya zan gaishe ka ya kai Allah, kai ne kuma mai halitta? Yana cewa, ai da ka je gaishe shi da ka same ni a gurin. Wannan yana nuna maka kenan duk marar lafiya musulmi, to Allah yana kasancewa a gunsa, kuma in ka je zaka samu Allah a gurin, kuma zai rubuta ka cikin waɗanda suka yi wannan ziyarar. Falalar ma kai da kake samu ba kai ne marar lafiyan ba, kai gaisuwa kawai kai, Idan kai da safe za a sa maka mala'iku 70 su rinka maka salati har faɗuwar rana. Idan kuma ka je ka gaida marar lafiya da yamma, mala'iku 70 suke maka salati har wayewar gari. Wannan fa ba kai ne marar lafiyan ba, ina kuma daraja wannan kenan ga marar shi lafiya ɗin kansa. Daga cikin fa'idar rashin lafiya, abu na huɗu shine shi marar lafiya ɗin ya sani dole ne ya yi haƙuri da abin da Allah ya jarabce shi da shi, domin wannan jarrabawa ce wanda ta bayyana, kuma Allah yana son ya ga haƙurinka, don haka ya jarrabce ka da haƙuri da kai haƙuri. Wannan shine abin da zai gyarar da imaninka. Ka kuma sani cewa mafi girman sakamako yana daga mafi girman jarrabawa. Don haka iya girman ciwonka, iya girman yadda Allah zai maka sakamako akan wannan. Har ma annabi yana cewa in Allah yana son mutum to zai jarraba shi a cikin jikinsa. Wanda ya yarda daga Allah ne to ya samu yardar Allah. Wanda ku bai yarda daga Allah ba ne, yana ɗaukan wani ne ya sa masa hannu ko aka yi masa camfi, to ya cancanci fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wanda ya kasa to ya kasa, wanda ko ya yarda ya samu yardar Allah. Annabi yana cewa mamaki ga al'amarin mumini, duk al'amarinsa gaba ɗaya alheri ne, ba wanda yake samun wannan sai mumini. Mumini ne kaɗai yake samun wannan. Idan wadata ta same shi ya gode ma Allah sai a bashi lada. Idan kuwa wata musifa ta same shi ta rashin lafiya yayi haƙuri sai a bashi lada. Wannan dukkan suna daga cikin hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala na alheri. Abu na huɗu daga cikin fa'idar rashin lafiya shine marar lafiya ko da yaushe yana tsammanin zai fita daga rashin lafiya. Na haka ba rashin lafiya ne mutuwa ba, ko da marar lafiya ya zamanto tsammaninsa ga Allah zai samu waraka ne ya tashi. Cikin wannan waraka da zai samu akwai yafiyar zunubansa, akwai wanke masa zunubansa, akwai kuma alakantuwar zuciyarsa da Allah, akwai jin Ubangiji tabaraka wa ta'ala daga ciki. Saboda haka wannan yana nuna maka cewa rashin lafiya wata fa'ida ce wanda take haɗa zuciyar ɗan adam da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Abu na biyar daga cikin fa'idar rashin lafiya cewa alama ce akan cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana nufin wannan bawan da alheri. In kaga Allah ya sa maka rashin lafiya kana musulmi mumini, to babu shakka alama ce ta zaka samu alheri. Kuma dole ka mayar da al'amari zuwa ga Allah, saboda manzon Allah yana cewa, Abu Hurairah ya rawaito hadisi a matsayin marfu'i, yana cewa wanda Allah yake nufinsa da alheri to sai ya samar masa da rashin lafiya. Saboda haka ba wanda Allah zai masa wannan wato sai wanda yake son sa da alheri. Abu na shida daga cikin fa'idar rashin lafiya cewa bawa dole ya sani yana kan hanyarsa ne ta kyakkyawan ayyuka. Hatta ɗan adam da yake nafilfilin dare ko yake azumi da rana na nafila, sai rashin lafiya ya shigo masa kuma bai samu yayi waɗannan ba, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ce wa mala'iku ku dubi duk aikin da yake yi lokacin da yake da lafiya, ku rubuta masa na alheri, sannan kurakuransa kuma duk ku kankare masa. Wannan yana daga cikin fa'ida. Shi yasa ma annabi yana cewa, annabi yake cewa babu wani ɗaya daga cikin mutane wanda za a same shi da wani bala'i na jarrabawa daga cikin jikinsa, face Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurci mala'iku waɗanda suke kiyaye al'amarinsa, zai ce ku je ku rubuta ma bawa na dukkan abin da kuka sani yana aikatawa da daddare da kuma rana. Wannan zai yi ta rubutawa har lokacin da ajalinsa zai zo ko kuma lokacin da zai tashi. Abu na bakwai daga cikin fa'ida ta rashin lafiya, bawa ya sani ya gane ni'ima da kima da daraja da balu na rashin wato na lafiya. Idan ya fahimci wannan to ya tarbiyyantar da kansa akan neman lafiya, domin babu wani abu da zai yi kiyasinsa da lafiya a cikin wannan rayuwa. Ko kuɗi da ake nema, ko mulki da ake nema, ko duk wani abun da ake son a more shi a wannan duniya, baya iya moruwa wato sai da lafiya. Saboda haka ka san wannan ni'ima ce babba wacce Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya jarabce ka da ita kuma zai baka. Kuma Ubangiji dama yana cewa da yawa ba kwa son abu amma kuma shine yafi alheri a gare ku. Wanda ya ɗanɗani wato raɗaɗi na rashin lafiya, kamata ya yi ya ɗanɗani daraja ta lafiya, ya san cewa Allah ya masa ni'ima. Allah muke roƙo ya warkar da marasa lafiyar mu da marasa lafiyar musulmai. Allah kuma kai rahama akan waɗanda suka mutu daga cikin mu. Godiya ta tabbata gare ka ya Ubangijin talikai. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka yi tsira a bisa annabinka tare da alayensa da sahabbansa Da dukkan waɗanda suka bi su gaba ɗaya. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ka kaskantar da shirka da mushrikai. Allah ka kaskantar da shirka da mushrikai. Allah ka kaskantar da shirka da mushrikai. Allah ka yi mana rahama, ka yi rahama ma iyayenmu mazansu da mata, ya mai rahama mai tausayi. Allah ka yi mana rahama, ka yi rahama ga iyayenmu maza da mata, ya mai tausayi. Allah ka yi rahama ga iyayenmu, ka yi rahama gare mu, ka yi rahama ga iyayenmu maza da mata, ya mai tausayin mafiya tausayi. Allah ka warkar da marasa lafiyarmu, ka ji kan mamatanmu. Allah ka warkar da marasa lafiyarmu, ka yi rahama ga matattunmu. Allah ka warkar da marasa lafiyarmu, ka yi rahama ga matattunmu da rahamarka ya mafi tausayi masu tausayi. Allah ka yi mana arzikin mutuwar shahada idan mutuwar mu ta zo. Allah ka yi mana arzikin mutuwar shahada idan mutuwar mu ta zo. Allah ka yi mana arzikin shahada idan mutuwar mu ta zo, ya mafi tausayin masu tausayi. Allah ka sauƙaƙa al'amuranmu ya Allah. Allah ka sauƙaƙa al'amuranmu ya Allah. Allah ka sauƙaƙa al'amuranmu ya Allah, ya mafi tausayin masu tausayi. Allah ka saukar da aminci da salama a jihar Gombe da Najeriya gaba ɗaya. Allah ka saukar da aminci da zaman lafiya a jihar Gombe da Najeriya gaba ɗaya. Allah ka saukar da aminci da salama a jihar Gombe gaba da Najeriya gaba ɗaya, ya mafi tausayin masu tausayi. Allah ka kyautata halayyar mu da halayyar musulmai. Allah ka kyautata halayyar mu da halayyar musulmai. Allah ka kyautata halayyar mu da halayyar musulmai, ya ubangijin talikai. Allah ka taimaki musulmai da suke ƙasar Falastinu. Allah ka taimaki musulman da suke ƙasar Falastinu. Allah ka taimaki musulman da suke ƙasar Falastinu, ya ubangijin talikai. Ya rayayye, ya dawwamamme, Allah ka yi riko da zukatan waɗanda suke shugabanni zuwa gyara da kyautatuwa a cikin garuruwan Najeriya. Ya rayayye, ya dawwamamme, kai riko da kwakwalen waɗanda suke jagorancin mu zuwa ga kyautatuwa da alheri da kyautatuwar garuruwa a cikin Najeriya. Ya rayayye, dawwamamme, tsayayye, Allah kai riko da kwakwalen waɗanda suke mulkin mu ya Allah zuwa ga alheri da kyautatuwa a cikin garuruwan Najeriya, ya ubangijin talikai. Allah ka azurta su da abokai waɗanda suke nagartattu. Allah ka ji tausayin masu rauni da suka rasa a cikin mu ya Allah. Ubangiji ka ji tausayin fakirai waɗanda suka rasa ya Allah a cikin Najeriya. Allah ka ba mu waɗanda suke da rayuwar kunci. Allah Ubangiji ka ba su ya Allah, ka yassara musu ya Allah. Ubangiji ka yassara musu ya Allah. Ya Allah, fakiran Najeriya waɗanda suka rasa, Allah ka azurta su ya Allah. Ubangiji ka kyautata musu ya Allah, ka sauƙaƙa musu. Ya Allah, wasu sun rasa abinci, wasu ba lafiya, ba magani, wasu suna nan ga su nan. Ubangiji ya Allah ka ji tausayin su ya Allah. Ya Allah ka tausaya ma raunanan nan. Ya Allah ka tausaya ma raunanan nan ya Allah. Ubangiji ka karɓa a gare mu ya Allah, domin kai ne mai yawan karɓan tuba kuma mai tausayi. Allah ka ba mu rabo mai kyau a duniya, kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Ibadallah, qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.